Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Wannan shine Mr. Jonathan Lee, mutumin da ya fi kowa kai ƙara gaban kotu a duniya. Jonathan har mahaifiyarsa ya shigar da ƙara a kotu, inda ya faɗa ma kotu cewa mahaifiyar tasa bata ba shi kulawa yadda ya kamata ba. A ƙarshe dai Mr. Jonathan ya samu nasara akan mahaifiyarsa, inda ta biya shi dalar Amurka 20,000. Bayan wannan nasara ce Mr. Jonathan ya shigar da ƙarar amininsa da maƙwabcinsa da wasu daga cikin 'yan uwansa da budurwarsa da 'yan sanda, sannan ya shigar da ƙarar wani alƙali da wani kamfani. Ƙarshe har da tsohon shugaban ƙasar Amurka George Bush ya shigar ƙara, kuma duk ya sami nasara a kansu. A taƙaice dai ya shigar da ƙara kusan sau 2,600. Daga ƙarshe, bayan da aka sanya sunan Mr. Jonathan Lee a matsayin wanda ya fi kowa shigar da ƙara a littafin tarihin nan na World Guinness Book Record, ganin sunansa a cikin wannan tarihi, Mr. Jonathan ya shigar da ƙarar Guinness Book of Record gaban kotu bisa rubuta rayuwarsa a cikin littafi ba tare da amincewarsa ba, kuma ya samu nasara da kuɗi har dalar Amurka miliyan 8. Bayan samun wannan nasara ne wani gidan TV ya nemi Mr. Jonathan domin tattaunawa ta musamman. Suka tambaye shi mai yasa yake rayuwa shi kaɗai, ba shi da masoyi ko ɗaya. Nan take Mr. Jonathan ya fara dariya, ya miƙe tsaye ya fice, ya yi wa kotu tsinke, inda ya shigar da ƙarar gidan tebin bisa cin mutuncinsa akan yi masa tambayoyin da suka shafi rayuwarsa domin tozarta shi, inda kotu ta ci tarar gidan tibin dalar Amurka har 50,000. Masu comment, ku yi hattara kada Mr. Jonathan Lee ya kai ƙarar ku gaban kotu kuma ku sha tara, don kuwa kun ga magana ake ta manyan kuɗi ba ƙanana ba. To Allah ya raba mu da irin su Mr. Jonathan Lee, domin in ya bushi iska yana iya kai kowa ƙara gaban kotu, don shi ba sani ba sabo, tunda ya kai mahaifiyarsa da 'yan uwansa, amininsa, to waye ba zai iya kaiwa gaban kotu ba? To daga ƙarshe dai tagwayen tashoshinmu, wato Taskar Al'umma da Taskar Online TV, suna masu farin cikin sanar da ku cewa mun fara karɓan tallallika wato na al'umma, wanda za a fara tallata haja ga dukkan waɗanda suke da buƙata, domin dai an ce mai talla a koda yaushe shi ke da riba. Sannan kuma Taskar Al'umman ta ƙara haɗaka da ɓangaren wato mawaƙa da kuma 'yan fim domin samar da tallar a cikin sigar fim ko kuma samar da tallar a cikin sigar waƙa ko kuma sigar wani abu da ya jibanci drama, domin hajar ku a tallata muku yadda ya kamata. Ga lambar waya nan dan ajiye na WhatsApp, za a iya tuntuɓa domin jin yadda tsarin yake, domin kai ma kar a barka.